Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwancina na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wasu manyan Igbo Christian ne suka zo su biyu tare da Bahaushe ɗaya, har tsohon gidanmu wanda muka bari har Amma ta saida shi. Ta ce kuɗin suna hannun dangin Abbanmu. Tambaya suka yi ina masu gidan Mufida da su Minat. Nan aka haɗa su da mai unguwar layinmu. Suka yi masa bayani, nan ya shiga gidan su Nawwara yana tambaya ko ta san inda muke rayuwa. Ga baƙi sun zo, Abbanmu ya ba su saƙo. Nawwara ta ce ta san gidan, amma saboda abin kunya da ta shuka ta ce ba za ta iya zuwa ba, sai dai kwatance. Nan ta gwada musu gidan Amma tare da gidana tare da ita, suka ce ta raka su ƙofar gida ba sai ta shiga ciki ba. Haka kuwa aka yi har ƙofar gidan Amma. Suka yi fakin da motarsu, Minat da Ma'isha duk ba sa nan tunda Ma'isha na gidan miji. Minat ta sace ango, ni kuma Ayan ya hana ni zama, dole ya ce sai mun tafi gidanmu. Shi ba zai iya kwana shi kaɗai ba. Waya Amma ta buga min na zo tare da Ayan da Dadi, mun yi baƙi. Haka ba shiri muka zo tare da haɗuwa a falon Amma. Su ma arnan kudu ga su a zaune an kawo musu kayan sha. Ɗaya a ciki ne ya yi magana da Turanci ya ce wace ce Amma, matar Abban su Mufida? Amma ta ce ni ce, ga kuma Mufida. Suka ce to Abbanku dai Allah ya masa rasuwa. Sakamakon wata ƙungiya da ya shiga ta 'yan asiri, suna yin kuɗin tsafi. Dama ya ce ya gudu ya bar ku ne tunda Allah ya haɗa shi da wani abokinsa da yake harkar ƙungiyar. Sai aka ce idan yana so ya yi kuɗi to fa ba shi ba aure, sannan ba haihuwa. Saboda son da yake wa yaransa da matarsa ya sa ya gudu ya bar ku, don kar ma dodon tsafi ya ce yana buƙatar jinin 'yarsa ko matarsa. Shi ya sa ya dinga wulaƙanta matarsa, sannan ya ce ya tafi neman kuɗi can North. Ya koma cikin 'yan ƙungiyarsu, su ne suka tsotse wa mutane jini suna satar yara. Ana kaiwa gidan tsafi. Mu 'yan sanda ne a kudu. Asirinsu ya tonu, an kama su kuma kotu ta yanke musu hukuncin kisa. Shi ne kafin a kashe su ya ba mu wannan saƙon, sannan ya ce a faɗa muku. Yana ba ku haƙuri ku yafe masa, sannan a faɗa muku yana ƙaunar ku. Kar ku riƙe shi a ranku. Don Allah ku yafe masa, ya san ya zalunce ku, bai kyauta ba. Wani musulmi a cikinsu kuma Bahaushe ya ce kuma ya tuba ya yi istighfari ga Allah, yanzu ma da za a kashe shi a gabanmu ya yi kalmatu shahada. Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Allah ya amshi tubansa. Allah ya amshi tubansa. Hawaye ya kwararo wa Amma, ta ce amin amin, mun yafe masa duniya da lahira, Allah ya ji ƙansa da rahama. Muka ce amin. Ban wani damu ba tunda ba mu wani shaƙu da shi ba, amma mahaifi ne, sai da ƙwalla ta zubo min. Ina gode wa Allah da ya tuba kafin ya cika. Allah ya amsa. Kuma gwara da aka yanke masa hukunci, abin da ya shuka ya girba. Nan suka ba ni wani envelope na pictures ɗin Abba kala-kala cikin daula. Ya yi kyau jajir da shi, sannan wasu zobe na gold masu kyau ƙanana a ciki da sarƙoƙi kala uku. A cikin short note ɗinsa cewar wannan na yarana mata ne, Mufida, Minat da Ma'isha, kar ku manta da ni yarana. Kar ku manta da yi min addu'a mai kyau. Haka Amma ita ma tata sarƙar daban tare da zobe da na gold manya, ya ce ta matata abar ƙaunata. Na san na ƙuntata miki, ba wani abu ya sa na daina kusantar ki ba lokacin muna tare. Sai wannan ƙungiyar da na faɗa wacce na yi nadama na tuba. Son zuciya da neman duniya ya sa na aikata miki laifi iri-iri, ki yafe min. Sarƙoƙin da na ba ku da kuɗina na halak na siya muku, ba kuɗin haram ba ne. Gonakina na gado na ƙauye na siyar na siya muku, kar ku ji tsoron komai. Ban guje ku don ba na son ku ba, sai don kar na cutar da ku saboda son duniya. Na bar ku cikin talauci, ban ba ku komai ba cikin dukiyata ba, saboda na san da haram zan ci da ku, shi ya sa na san halin da kuke ciki. Na share ku. Shi ya sa na san halin da kuke ciki na share ku. Alhamdulillah, na san inda ‘yata take aure da wanda su Minat za su aura. Sannan wata rana na ga Minat ido da ido a mota, ita ma na san ta gani kuma ta gane ni ne. Na bar ku lafiya, ina neman addu'arku.
Sai lokacin na tuna sanda Minat ta zo da murna ta faɗa min wallahi ta ga Abba a ƙatuwar mota ta alfarma yana ja. Ashe kuwa gaske ne. Bayan mun gama karantawa na tambaya na ce yanzu an harbe su? Ɗaya daga ciki ya ce tun last week kotu tana yanke hukunci aka harbe su, shi ne ya ce a kawo muku. Yanzu sai ku sanarwa 'yan uwa a yi masa addu'a. Bayan sun gama suka ce za su tafi, haka Daddy ya musu babbar kyauta tare da godiya suka tafi. Lokacin daga ni sai Amma a bedroom muna jimami. Dan shi Ayan tausayi ya sa ya kasa magana, sai barin gidan ma ya yi gaba ɗaya. Na ce Amma, dama sanda muna yara mun san kuna faɗa da Abba, shi ne kika ƙi faɗa mana dalili? Ashe kin san komai? Amma ta ce tabbas na sani saboda ni ya fara kawo wa zancen. Kan na ba shi shawara ya shiga ko a'a. Na ƙi yarda, na ce sai dai ya sake ni. Muka yi ta faɗa kullum. Shi kuma ya ce ba zai sake ni ba ko don yaransa. Kwanaki kaɗan kuma wani ciwo ya fito min a farjina wanda na ƙi faɗa muku wane ciwo ne, amma kun san aiki biyu za a yi min a lokacin. Tunaninku a cinyata yake da ƙafa. Duk a sanadiyyar shiga harkar asirin babanku ya shafa min ciwon. Dodon tsafi ya ba shi magani idan zai sadu da matarsa ko wata mace ya zuba maganin ba tare da macen ta sani ba. Tun da ya zuba min ban sani ba, kawai na tashi da gabana da wani ƙaton ƙurji guda mai ciwo da zafi. Ga tauri kuma ya ƙi warkewa. Kin san magani har na Hausa ba wanda ban yi ba, amma ba ku san mene ne ba. Kawai ciwon da ke ƙafata kuka sani, shi ma duk sanadiyyar Abbanku na samu cutar. Amma alhamdulillah Allah ba azzalumin bawansa ba, ga shi na warke sai tarihi. Duk wannan shi ne asalin faɗan da muke yi. Kuma ni na ji labari yana raye, yana zuwa Kano ma. Ƙarshe ba kwa gida duk kun fita, ya aiko min da takarda yana nema na mu dawo mu zauna tare da shi, zai min maganin cutar da ke damuna. Shi ne ma da Ayan ya ce za su fitar da ni waje na ce kawai a ce na rasu. Don kar ma ya san ina raye. Ga kuma dalilina na ki san me rayuwa Ga kuma dalilina na ki san me rayuwa take ciki, kin ga tun da yana bibiyar mu ya san ba na raye, daga baya kuma ya san ina raye na dawo tun da ga shi har sarƙa ya siya da ni. Daddy ne ya kira mu har Ayan, nan ya ƙara yi mana nasiha mai shiga rai. Ƙarshe ya ce ya samu matar aure shi ma. Wata ce 'yar Katsina State zai aura, dattijuwa ta kirki kyakkyawar gaske ga iya wanka. Ayan ya miƙe ya bi bayan Daddy wai shi sam bai yarda ba sai dai ya auri Amma. Ai Allah ya halatta. Abba ya ce ina, sam shi kunyar Amma yake ji ba zai iya ɗa na auren 'yarta shi kuma ya auri uwar ba. Duk da Allah ne ya halatta shi ba zai iya ba. Ayan shi kuma ya ce wallahi bai yarda ba. Daddy ya yi dariya ya ce, ji min yaro, kai ne za ka zauna min da matar? Ayan ya ce Allah ko ka auri matar nan, Allah ko ka auri matar nan sai na kore ta. Ya bar gida a fusace. A waya na kira Maisha na sanar mata da komai, sai kuka take wa mutane a waya. Na ce ke dalla wai mene haka, addu'a za ki masa. Maisha ta ce Abba ai ta ƙare sista, ni ta kaina nake yi, don Allah ki zo sista. Ba inda zan zo, sanda kike fitsararki za a yi miki aure wa kika nema, yanzu kuma me zan miki? Sista, wallahi ya gama yi min dugu-dugu, don Allah ki zo. Tana kuka tana roƙona. Ayan na kira a waya na ce ka zo ka kai ni gidan Maisha ko ka turo direba ya kai ni, ba ta da lafiya. Ke mene ne haka, ina ruwanki? Mijinta ya ɗauki wahalarsa, ki ƙyale su, ke wa ya zo ya taimaka miki, ai ni na yi wahalata, ba inda za ki je. Bare wasu su dinga kalle ki a kan hanya. Ga su nan a titi, mutum na driving yana leƙen motar wasu. Idan ya ga mai kyau, ki ce za ki zo kawai ki share ta. To kawai na ce masa, amma ka ga su Minat fa ba su dawo ba. Ya ce af ki ƙyale su don Allah, duk na faɗa wa kowa idan sun dawo kar a ce suna da aure, a yi musu shiru. A yi musu shiru, ai saurayi da budurwa suke, idan ya mata ciki za mu ga yadda za su yi da cikin. Na ce kar su zubar a ɓoye ba a sani ba. Ido zan sa musu, ai zan sa masu kula da su. Ai Minat ma tana da tarbiyya, ba za ta bari ya mata ciki ba. Sai ta tabbatar suna da aure. Dariya Ayan ya ce da ke a hadis aka rawaito su ko a Kur'ani ake faɗe su ko? Ke a nan harkar babu wani Ustaz, komai tsoron Allah ɗinka. Na san Amir fa sarai, dan ma ya tuba ne. Wallahi zai yi wahala ya rabu da Minat bai yi komai ba. To Allah ya sa ma an ɗaura musu auren. A cewarta, an jima zan dawo na ɗauke ki.
Ki zauna wurin Amma. Ok na ce, Allah ya kai mu, I love you na ce, ya ce love you. Tare da sakar mai kiss ta waya sannan ya kashe. Hajja ce zaune ta yi jugum tana tunanin rayuwarta ta baya. Ta ga fa tun da ta taso a rayuwarta da yawon malamai ta saba, amma har yau dai ba abin da ya canza. Babu wani ci gaba da ta samu. Yadda ake da haka take har yanzu. Sai ma abubuwan da suke lalace mata kullum. Ga shi ta raba kan 'ya'yanta ta tarwatsa su, amma ta gode wa Allah da mutum ɗaya ne aka ware, wato Daddy. Su Abi da take so ga su nan tsiya-tsiya kullum, sai ma rayuwarsu da ta dakushe ta sanadiyyar tarbiyyar da ta yi musu. Jikanta ɗaya da aka ware ba a so shi ne komai ɗinsu, shi ne gatansu. Duk da abin da suka yi musu ko a ka ba sa kawo su. Ba su fasa yi musu komai ba, wanda suke so ɗin ne ma ba sa taimaka musu da komai. Saboda mutuncinsu ya zube a gaban yaran, sun san duk abin da suke ƙullawa kuma ba mai kyau ba ne. Ita kaɗai take tunaninta iri-iri, nan ta taɓe baki tare da yin ƙwafa. Ko ta mene ne oho. Khalil ne ya shigo yana bouncing ya kalli Hajja ya ce, ya ne? Ya aka yi kuwa gayu? Cewar Hajja. Tunda 'yan iska ne ita ma haka za ta mai da su. Yaya ne, ya aka yi ne ta gidana? Hajja ta ce hakan aka yi baba. Sai aka yi yaya ne. Hakan aka yi baba sai aka yi ya ne ehe. Dariya ce ta kama Khalil. Shi tsokanar ta yi kawai shi ne ita ma wai ta canza murya ta rama. Mujahid ya shigo suka tafa da Khalil ya ce, guy, babe ɗin nan tana yawa wallahi. Aurar ta zan yi amma ka gane sai wani raina min wayo take yi. Khalil ya ce har yau baka gane mata ba, kai banza ne. Na faɗa ma yadda za ka yi ka yaƙe ta sosai ka ƙi ji. Mujahid ya ce an zuba mini kaye wallahi, amma ni fa aure nake so wallahi, idan na ƙara shekara ba aure to fa yaro zai lalace. Khalil ya ce ai kai shekara ka ce. Ni na ƙara 6 months ko kamar Hajja na samu ƙwamishe ta zan yi kawai. Suka dinga dariya. Hajja ta ce wallahi ba ku isa ba, Allah ya fi ku ‘yan iska. Wallahi ni uban babanku ne daidai da ni. Kakanku shi ne kuma daga shi wallahi na rufe ƙofa. Dariya suka dinga yi Mujahid ya ce.
Dariya suka dinga yi Mujahid ya ce yo ke Hajja me za a ci da ke? Wallahi kin yi expire. Me za ki tsinana wa wani ke da kika ma iya irin na da na 'yan ƙauye ba na zamani ba. Hajja ta ƙulla tafi, ai wallahi ƙarya kuke. Me na yanzu za su faɗa mana, duk abin da kuke ji da shi kafin ku yi an yi shi. Matan su Sajida sai dariya suke, Hajja ta zage ana ta musu da ita. Ita ba ta yadda ba, ba ta tsufa ba. Su Abi ana ta neman matan da za a aura amma an kasa samu sai na banza. Da ƙyar suka samu wasu zawarawa, kowanne ya fito da ita zai aura. Abinka da auren manya, sati 2 tsakani suka sanar wa Daddy, ya musu komai aka ɗaura aure tare da tarewar amare marasa mutunci. Na ƙarshen gari ne ko. Kowacce da kalar nata rashin mutuncin. Su su Khalil suna ta baƙin ciki, Hajja kuwa murna take yi sun auri mataye na gari. Da Daddy ya zo gaishe ta har da gori ta masa cewa saura kai tsohon gwauro an kasa aure, ka daure ka ajiye mata. Ka daure ka ajiye mata ko ka samu nutsuwa, ga 'yan uwanka su uku sun dallo mata matasa. Daddy ya ce na kusa ai, Ayan ne yake bani matsala, shi sai wacce yake so. Wai cewa yayi na auri maman Mufida. Nan take Hajja ta fashe da kuka, su Mufida gaba ɗaya sun mallake mata zuri'a. Yanzu har uwar ma so ake ɗanta ya aura, kuma abin haushin duk masu kuɗi, masu halin kirki dangin Mufida suke aurewa. Takaici ya kama Hajja ta ce yanzu har uwar tasu gososo da ita, ita ma aure take so kuma ta rasa wanda za ta aura sai kai. Uwa gososo da ita ƙatuwar banza tana tafiya kamar wahainiya da ɗuwawu kamar tukubar tsire. Tana mirgina su sai shegen iya yi da kisisina, duk ta bi ta koya wa yaranta suna ta mallake jama'a. Nan Hajja ta dinga masifa. Daddy ya ce ba fa aurar ta zan yi ba, Ayan ne yake so na aura. Ai abin da ya ce shi kake yi, tunda ya ce ka aure ta na san sai ka aura. Da kamar ba kai ka haife ni ba, sai abin da kamar ba kai ka haife shi ba, sai abin da ya ce, sai yanda ya yi da kai, tur da halinka. Minat kuwa Bayan sun karya tana saman sofa, Amir na bed, amma hankalin kowa yana kan ɗan uwansa. Tana tunanin daren jiya yadda Amir ya sa ta ji mugun daɗin da ba za ta manta ba. Shi ma tunanin da yake kenan, kallonsa ta shi ma haka ya ce, "Dawo nan mu yi bacci. Minat, an ji daɗi jiya." Ba ta yi musu ba, ta koma jikinsa ta kwanta. Yana shafa gashinta mai santsi da tsayi. A hankali raɗa mata, "Ko mu ƙara sati ɗaya a hotel, kin ga sai mu yi 2 weeks ko?" Minat ana shagwaɓa ta ce, "A'a, mu ƙara yadda ka ga ya dace." Nan ma ba su ɓata lokaci ba Amir ya fara raba ta da kayan jikinta. Amir ya fara raba ta da kayan jikinta kenan Minat ta fara karɓar daɗinta zamzam. Firgigit ta dawo hayyacin da ta tuna ba su fa da aure, Allah ya tsine wa mai yin haka. Ita bata damu da wani ɗan adam ba wai ko zai mata gori nan gaba, kawai sabo da Allah ta tuna ba kyau fa. Nan take Minat ta maida kayanta tana hawaye, ta tattara nata ya nata. Amir yana tambaya lafiya? Ta bari da yamma sai su koma Kano. Minat dama ta ƙware wajen iya masifa. Nan ta hayyako masa da masifa tana galla masa harara, "Za ka lalata ni, dama haka kake, wallahi ba zan aure ka ba, ka ji na rantse na faɗa ma ba zan taɓa auren ka ba har abada." Hannu Amir ya sa tare da riƙo kafaɗarta, da sauri ta fuske kanta ta ce, "Matsa malam, ba ni ba kai, an yi min tarbiyyar da za ka an yi min tarbiyya ta za ka ɓata ta. Dama ku gidanku ba ku gaji tarbiyya ba." Maganar nan da ta faɗa ta yi wa Amir ciwo matuƙa, ko ba komai ai ta yi masa kara, amma ba komai shi ya jawo da ya kula yarinya haka, amma ya zai yi, wallahi yana son ta da gaske sosai ma. Shanye ɓacin ransa ya yi. Shanye ɓacin ransa ya yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri. Da na san abin da na yi zai ɓata miki rai ba zan taɓa ko riƙe miki yatsa ba. Ki yi haƙuri, kar ki ce ba za ki aure ni ba. Wallahi ina son ki kamar raina. Da farko ga ban gane hakan ba, sai da za a yi min aure na gane ke nake so, Minat. Da a ce ba ke ba ce ba, ba zan bari ma na biyo ki nan ba. Kar ki manta ni ba yaro ba ne, amma na biye miki muka zo nan. Don Allah ki aure ni." Amir ya furta tare da dire gwiwoyinsa biyu a ƙasa yana roƙon Minat kamar almajiri. Sai haƙuri yake bata bayan ita ma ai da laifinta, amma still haƙuri yake bata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.